Zai zo ya ɗaura inda ya tsaya. Za mu kira Alaramma Musa Usman ya zo ya share mana fage da kira'a kafin malam ya iso. Aramma Musa Usman, idan kana nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتكم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. صدق الله العظيم.
Masha Allah, arama Allah saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci malam saboda ya zo ya gabatar da karatu. Tare da shi akwai Alaramma Sadisu Abdullahi Muhammad wanda zai dafa wa malam a karatun ɗin. Muna gayyatar Malam Hamza Sa'id Bakari, insha Allah. To, shi
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai na wannan gari mai albarka, manyan malumanmu, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Dukkan yabo da godiya, kirari da jinjina su kara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sarkin sarakuna, wadda ya kaddara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka, masallacin Markaz, a Masjidul Jami na wannan anguwa namu mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa fuskokinmu a karo na biyu a kan wannan maudu'i tarbiyya, wadda wannan maudu'i kamar yadda muka gabatar a karon farko, maudu'i ce wadda take da faɗin gaske, wadda idan ka ga al'umma an yi kuka da su, to sun rasa wannan a cikin rayuwarsu. Idan ka ga al'umma ana yabo a kawukansu, to wannan al'umma ta samu tarbiyya ta musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da wannan tarbiyya al'islamiyya. ‘Yan uwa, na san lokaci ba za ta ba mu dama ba, kar mu yi irin wancan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau karatun za mu ɗaura daga inda muka tsaya a mako a wancan a wata da ya gabata. A wancan gaba mun yi bayani dangane da menene tarbiyya. Gabar farko mun yi magana menene tarbiyya. Malamai sun ambaci ma'anan tarbiyya a yaren Larabci, yadda muka ambata kalmar tarbiyya daga kalmar raba yarbu, raba yarbu, kamar yadda ya zo a cikin suratul Rum aya ta 39. Hakanan a Larabce kalmar rabba yana ɗaukar ma'anar nasha'a, yana ɗaukar ma'anar azzahu, yana ɗaukar ma'anar thaqafa, hazzaba, addaba. Waɗannan duka ma'anonin a kalmar tarbiyya na ɗaukar ma'anar. Sanar hakanar kalmar numu, wato haɓakuwar abu, kalmar tarbiyya yana ɗaukar wannan ma'ana ɗin. Sa'anar sai muka faɗi tarbiyya, hakikanin ma'anar tarbiyya a gwajar malaman tarbiyya. Idan suka ce tarbiyya, me suke nufi? Suna nufin shine almanhajul wadih alladhi rasamahu alquran was sunna annabawiyya, hanya wadda yake fefau da Qur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zana wannan hanya ɗin. Sa'annar a wancan karon mun yi ishara zuwa ga ma'anan tarbiyya a gujar wasu firak addalla, wadda su idan suka ce tarbiyya suna fassara ta da wata manufa ta daban, wadda mun yi ishara zuwa gare ta. Har yanzu mun yi magana dangane da ahammiyatu tarbiya. Ahammiyatu tarbiya, mun yi magana dangane da muhimmancin tarbiyya. Tarbiyya Tana da muhimmanci ƙwarai, ta yadda idan al'umma suka samu tarbiyya, to da wannan ne al'umma suke ginuwa, suke zamantowa tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ta yadda al'ummar za su iya yin magana da sauti guda, kuma maganansu ta zame ta yi tasiri a duniya. Da tarbiyya ne al'umma suke gane Ubangijinsu su bautata masa hakikanin yadda ya kamata a bautata mai. Tarbiyya shi yake sanya al'umma su san waye ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su yi kwaikwayo da shi, sanar kuma su girmama shi, su mutunta shi, su yi mishi biyayya. Tarbiyya ita ce wadda take nuna wa ɗa waye mahaifinsa, ya san kuma mahaifin nashi, ta nuna mishi mahaifiyarsa kuma ya san wace ce mahaifiyarsa. Tarbiyya ita ce wadda take nuna maka makwabcinka, ka gane makwabcinka ne kuma yana da hakki a kanka. Tarbiyya ita ce wadda take nuna maka kai babba ne, ka riƙe girmanka, take gaya maka kuwa kai yaro ne, ka riƙe yarintanka. Tarbiyya ce wadda take seta kan al'umma, al'umma su zame aba wadda za su amfani mutanensu na gobe. Mun yi bayani dangane da falala na tarbiyya amma a wata da ya gabata, muka ce yana daga cikin falalan tarbiyya da natija na wannan tarbiyya ɗin shine na farko za a samu salamatul umma min alfitan wal ghawayat. Al'umma za su kuɓuta daga fitintunu da kuma wato zalunci da kuma ɓata, wazzallat, da talalabiya ta rayuwa. Na biyu, wujudu a'immatin nabila, ita tarbiyya ita ce za ta sa a samu shugabanni nagari waɗanda za su mutunta waɗanda suke shugabanta. Tarbiyya ita ce take samar da, take kubtar da iyaye, salamatul aba minan niran wa hawanul akhira wa hawanil akhira. Tarbiyya ita ce take kubtar da iyaye daga wuta, daga shiga wuta gobe kiyama, da kuma a haɗuwa da wulakancin lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Tahrim, ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya kirayi bayinsa mummuna ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawukanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wata irin wuta. Wa quduhan nasu, wadda wutar makamashinta ita ce mutane, wal hijara, da kuma duwatsu. Allah ta'ala ya ce uiddat lil kafirina, an yi tattalinta ne ga waɗanda ba musulmai ba. Kenar idan kaga musulmi ya shiga wutan, wani wato kuskurensa ne ya kai shi, amma ba don shi aka yi wannan wutar ba. Mahallu shahid, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahalikum nara, ku kare kawukanku da iyalanku daga wuta. A sai in iyaye suka ba da tarbiyya suna samun kuɓuta daga shiga wuta gobe kiyama. Allah ya sare mu daga shiga wuta. Sa'annar da tarbiyya ne ake samun kubutuwar ‘ya'ya da matasa min raza'ilil akhlaq, daga ɗabi'u miyagu.
Misalin zina, misalin liwaɗi, misalin maɗigo, sata, yaudara, gishu da sauransu, hatta irin wannan shila da sauransu, wannan tarbiyya ita ce take bawa al'umma, wato take hana al'umma aiwatar da irin waɗannan kuma suwano. Tarbiyya tana kuɓutar da shugabanni daga fito na fito da matasa da suka jahilci musulunci, tana kuɓutar da su daga fito na fito da su da za a yi. In babu tarbiyya, ana iya a yi wa shugaba duk abin da baka tunanin za a yi mai. Rashin tarbiyya yake haifar da wannan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Wannan duka yana daga cikin karatu da muka yi a wata da ya gabata. Na dunkule maganganun gaba ɗaya na shafi na farko, shafi na biyu, wadda a nan ne za mu tashi insha Allahu ta'ala. Idan kuka dubi tsakiyar wannan shafi ɗin, akwai gaba da aka raɗa mai suna da Wasaya Lukman. Wasaya Lukman, in ba ku manta ba mun fara bayani dangane da wannan gaba, sai timekeeper ya ce mana time yayi. So muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya mantar da shi yau, kar ya ba mu lokaci da wuri. To, a dunkule ‘yan uwa, idan mun fahimci tarbiyya ita ce gadon baya na kyakkyawar ɗabi'u na mutum musulmi, to sai mu ce tarbiyya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaito mana irin yadda ake ba da tarbiyya a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ambaci wani bawansa wadda aka raɗa masura sukutum da guda sunan shi, aka ce Suratu Luqman, saboda an ambaci wannan bawa ɗin a cikin wannan sura ɗin. Luqmanul Hakim, malamai na tafsiri rahmatullahi alaihim ajma'ina suka ce annabi ne, wasu malamai suka ce a'a ba annabi ba ne. Aka yi kai kawo akan shi annabi ne ko ba annabi ba. Kamar yadda na faɗa mana a wata da ya gabata, wannan la yadurruna ba zai cutar da mu ba a imaninmu, don mun san shi annabi ne ko shi ba annabi ba ne. Wasu malamai sun ce shi wato daga jama'ar Ad yake, daga Adawa, daga jama'ar Adawa yake. Wasu ka ce a'a, ɗan Afirka ne, shi ɗin bakin fata ne. Lukmanul Hakim wato bakin fata ne. In ka dubi bayani na Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi, zaka ga ya fi rinjayar da wannan magana na biyu. To don me yasa aka sa masa Luqman? Luqman, wadda asalin kalmar Luqman daga kalmar luquma. Kalmar luqum shine loma, kamar yadda muka sani. So wasu malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce saboda Luqmanul Hakim ya roki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sawaita masa rayuwansa, ya ba shi damar yin ayyuka nagartattu a cikin rayuwansa. To sai Allah ya sawaita mai rayuwansa, kuma ya azurta shi da kyawawar ayyuka da iya wa'azi da fahimtarwa da nusar da al'umma. Saboda haka ya rayu shekaru 560. Saboda haka sai aka ce masa Luqman, mana wanda ya tsawaitu, wanda rayuwansa ta tsawaitu. Kaga duk ko wanda rayuwansa ta tsawaitu zai ci abinci mai yawa a rayuwarsa. Ina fatar mun gane. Saboda haka sai suka ce ma'anar Luqmanu yani alladhi aqala luqmatun kathira, wanda ya ci lomo. Hausan na ga kamar za ta ɓantare ne. To saboda haka ya haɗi loma da yawa, ya haɗiye su ba Ai ka san ko shekara 100 kai a duniya, mu ce kowane rana teaspoon kake sha na ruwa, ka san ka sha su da yawa. To saboda haka Luqmanul Hakim ya samu rayuwa mai tsawo, sanar kuma ya yi wa'azi mai tsawon gaske. Daga cikin wa'azinsa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaito mana yadda yake yi wa ɗansa wa'azi, yake cewa wa izqala Luqman.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa iz qala Luqmanu libnihi, ka tuna musu ya inda Luqmanul Hakim ya faɗa wa ɗansa, wa huwa ya izuhu, yana mishi wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka yi wa Allah shirka. Wannan shine wa'azinsa na farko, la tushrik billah, kar ka yi wa Allah shirka. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Wannan ita ce aya ta 13 a cikin Suratu Luqman. A nan a ƙarƙashin wannan aya, ayar tana nuna mana al'aya ta dullu alal arkani tarbiya a thalasa. Ayar tana nuna mana rukunan tarbiya guda uku. Idan aka ce rukunan tarbiya, za a samu wasu ababe guda uku kafin tarbiya ta ginu. Abu na farko, za a samu almurabbi. Almurabbi shine wanda yake ba da tarbiya. Za a samu almurabba, wadda za a ba shi tarbiya ɗin. Sanar za a samu a tarbiya, nau'in tarbiya da ake so a bawa wadda ake so a bashi tarbiya ɗin. To a wannan ayan an ambata mana waɗannan rukunan guda uku. Kaga da Allah ya ce wa izqala Luqmanu, kaga Luqmanu shine murabbi, domin shine yayi magana. Libnihi, kaga Ibnu shine murabba wanda an ka bashi tarbiya. Wa huwa ya'izuhu, alwa'az shine tarbiya din. Kenar za mu fahimci cewa a nan za mu fahimci baba mai ba da tarbiya ne ga 'ya'yansa. Za mu fahimci malami mai ba da tarbiya ne ga almajiransa. Za mu fahimci shugaba mai ba da tarbiya ne ga wadda yake shugabanta. Za mu fahimci miji mai ba da tarbiya ne ga mata ta yi. Za mu fahimci wato limami mai ba da tarbiya ne ga mamunsa. Saboda Luqmanul Hakim shine wadda yake mai bayar da tarbiya ɗin, Allah ya ambace shi a nan a matsayin uba. Kaga kuwa wa'azi kuwa a al'adance mun san ayyuka ne na malamai, saboda haka za mu fahimci malamai su masu ba da tarbiya ne ga al'umma. To kenar idan malami ya ɓace, iza zallal alimu zallal alam, idan malami ya gushe, ya ɓace, ya lalace, to duniya gaba ɗaya sukan lalacewa. Idan malami ya lalace, duniya gaba ɗaya za su lalace. Kamar haka idan baba ya ɓata, ya zame lalatacce, to ‘ya'yansa su ma za su zame lalatattu. Idan miji ya lalace, to matarsa za ta fi shi lalacewa. Idan shugaba ya zame lalatacce, to mabiyansa dole su zame lalatattu. Saboda haka lallai idan aka samu mai bayar da tarbiyya, kan ya ba da tarbiyyan ya zame shi ma yana da ita tarbiyya ɗin. Kar ka zo mimbari ka ce wa al'umma kar ku yi wa Allah shirka, a je a same ka ka dukufa a gaban boka, kana cewa boka ka mini arziki. Boka da zai iya yin arziki da ya fara azurta kansa. Wani saboda ɗamsul basirati sai ka ga bokan sai ya ɗauki ya ce masa ka kawo rago, sai a kawo rago a yanka wannan rago ɗin. Idan aka yanka ragon, sai bokan ya cinye naman ragon.
Kahon ragon ko sai ya cuccusa masa wasu fatu da wasu ciyayi, sai ya ce ka je ka kafa wannan kahon a ƙofar gidanka. Wannan kahon zai sare, zai hana ɓarawo shigan gidanka. Tambaya, shin rago da bai iya ya hana kanshi a yanka shi ba, ta yaya kahon shi zai hana ɓarawo shigan gidanka? Rago da bai iya kare kansa daga yanka ba, ta yaya zai iya kare kahonsa zai iya kare ka da kare ɓarawo shigan gidanka? Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana daga cikin nau'ukan shirka. Akwai shirka irin ta mahabba, shirka ta soyayya. Lukman ya ce, la tushrik billah, kar ka yi wa Allah shirka, ya zame kana son wani irin so da ake yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗanda suke bautatawa irin so da ake yi wa Allah. Wannan shirka ne. Akwai shirku ta'a, shirka na biyayya. Saboda yi wa mutum biyayya, kaga har ka bar inda ya kamata a ce matsayinsa ne, ka wuce wannan matsayin nasa, ka shiga matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shirka ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai shirkul kubur, irin masu bautan hubbari. Inda na yi karatu, makwabta da mu haka, za ka ga mutum ya tashi daga Kamaru ya tafi wancan wajen, ya je yana bautata wa kabarin shehu. Shirka ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ya ce, la tattakhizu kabri idan, kar ku riki kabari na wajen taro. A wani riwaya, la tattakhizu kabri wathanan yu'bad, kar ku riki kabari na kamar gunki da ake bautatawa. Saboda haka na farko Lukmanul Hakim ya ce, la tushrik billah, kar ka yi wa Allah shirka. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne babba. Darasi na biyu da za mu samu a ƙarƙashin wannan aya, ayan ta ambaci haɗarin shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, khatru shirk billahi azza wa jal, domin shirka zalunci ne. A lokacin da wannan ayan ta soka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lokaci da wannan ayan ta soka, sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ayyuna lam yazlim nafsa, waye ne daga cikin mu bai zalunci kansa ba ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ba kamar yadda kuke fahimtar nan ba, a'a, awalam tasma'u ila kauli Abdullahi Salih Lukmanul Hakim, ba ku ji abin da bawan Allah na ƙwarai Lukmanul Hakim ya faɗa ba? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Saboda haka shirka zalunci ne babba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu. Na uku, ayar ta ambata mana muhimmancin riko da tauhidi. Dan an ce a shirka zalunci ne babba, kenar riko da tauhidi wata rabo ne mai girman gaske. Jama'a mun fahimta? Mafhumul mukhalafa nashi shine idan kai riko da tauhidi, kayi riko da rabo mai girman gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sanar na uku, abin da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan ayan, az-zulmu salasa, zalunci ya rabu kashi uku. Akwai zalunci da mutum zai zalunci kansa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Kaga sun zalunci kawukansu. Kana da lokaci na ka yi karatun addinin a wannan lokacin 24 hours ɗinka, sai ka je ka kashe wannan 24 hours ɗin ba a kome ba da ya shafi addininka, sai dai kawai a more rayuwarka na duniya.
Ka je ka ɓata su, inda za a ce maka me ka yi a wannan runin, baka iya cewa ga abun da kai na alkhairi kwara guda a cikin wannan rini ɗin. Ba karanta Alkur'ani ba, ba ka yi hailala ba, ba ka yi haukala ba, ba ka yi tasbih ba, abun da ka yi a cikin wannan rini ɗin kawai bai wuci ka wuni wato kallon fina-finai, ka wuni kallon ƙwallon kafa, ka wuni hira mara ma'ana, ka wuni gwajar ɓata lokaci a majalisa.
عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان.
Na'am.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istahwaza alaihim shaitan. Shaitan ya mamaye su, ya mamaye su, sanar ko sai musu shifta, sai ya zame rayuwarsu na duniya kawai shine yake nuna musu. A wannan lokaci ɗin kowa sai ya ɗauki duniya, ya zamanto duniya ita ce damuwansa. Yau ka dubi yadda al'ummarmu muka kasance. In ka ga mutum yana yin kuka akan wata hasara da ya, to hasarar duniya ne. Amma idan ka ga yana yin kuka, in ka ga yana dariya, to duniyansa ne ta gyaru. Lahirarsa idan ta ɓace babu damuwarsa. Annafsu tabki ala duniya wa kad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li zawil mirasi najma'uha wa diyaruna li khirabid dari nabniha. Saboda haka zaka ga mutum yana kuka akan duniyarsa kawai, amma lahirarsa babu ruwansa. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka zalunci, mutum ya zalunci kansa ta yadda ya aikata abin da zai amfane shi, amma a wannan lokacin sai ya gafala, ya shagaltu, bai yi amfani da lokacinsa ba, bai yi amfani da lafiyarsa ba, bai yi amfani da wadata da Allah ya bashi ba, bai yi amfani da ilimi da Allah ya bashi ba. Zalama nafsa, ya zalunci kansa. Zalunci na biyu shine zulmul ghair, mutum ya zalunci wani nai, ya zalunci waninsa. Idan ka zalunci waninka, to wannan wai in ji Malam Bahaushe ya ce ka kira wa kanka ruwa. Don in ka zalunci wani, to ka gane cewa Allah ma ba zai gafarta maka ba sai idan wancan ya gafarta maka. Jama'a, abin ya zama daban. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce atadruna manil muflis? Ko kun san waye al-muflis, wanda aka yi gunjun abin hajarsa a gobe kiyama? Sahabai suka ce ba mu sani ba. Sai dai sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina suka ce muflis a duniya shine wanda yake da kaza, yake da kaza, sanar ko sai aka zo aka gunjar da wannan kayayyaki din. Annabi ya ce a'a, al-muflis fina, wanda aka yi gunjun ladansa a cikinmu shine wanda zai tashi da sallah cikakke, da azumi cikakke, da kaza cikakke, da ibadu cikakku, sai dai ya tashi ya sami ya zagi wani, ya duki wani, akala mala hadha, safaka dama hadha, ya zubar da jinin wani, ya zagi wani, ya ci mutuncin wani. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. A ebi kyawawansa a bawa wannan, a ebi kyawawansa a bawa wannan, hatta iza faniyat, har sai kyawawan idan suka kare, sanar ko sai a ɗauke shi sai a jefa shi a wuta. Wannan shine al-muflis. Jama'a, babu haɗari kamar ka zalunci wani. Babu abu mafi haɗari kamar ka zalunci wani. A duniya baka da zaman lafiya, a lahira in ka tashi kana tashin hankali. La tazlimanna, la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عينيك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Saboda haka kar ka zalunci mutum, kakan iya ka zalunce shi, ka yi bacci shi yana maka addu'a. Idan ka zalunci mutum ya ɗaga hannu ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji na, Allah zai ce ya abdi, fa bi izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Ya kai bawa na, karo ka, wallahi na rantse da girma na da buwaya na, zan taimake ka ko ba yanzu ba. Saboda haka kar ka zalunci waninka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Mu'az bin Jabal, ya ce masa, ya Mu'az, wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Babu shamaki tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu da zalunci. Zalunci na uku shine shirka. Allah ta'ala ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai fa azzalumai ne, saboda sun ajiye bautar Allah ba a mahallin da ya dace da a bautata masa ba. Allah ta'ala ya sare mu da zalunci. Aya ta biyu, Alaramma, Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana bi walidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, mun yi wa ɗan adam wasici da ya kyautata wa iyayensa. Ai wa wasainal insana, mun yi wa ɗan adam wasici bi ihsanin ila walidai, da kyautata wa iyayensa. Ya kyautata wa iyayensa. Hamalathu ummuhu, mahaifiyansa ta ɗauki cikinsa, wahanan, rauni, ala wahanin, bisa rauni. Wa fisaluhu fi amain, ta yaye shi a cikin shekaru 2. Anishkurli, Allah ya ce ya kai ɗan adam ka gode mini, waliwalidai ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, in ka gi godiyan ma gare mu ne makomarka take. Saboda haka a wannan aya ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun yi wasiya zuwa ga ɗan adam, zuwa ga mutum ya kyautata wa iyayensa. Kaga a wannan aya akwai wujubu birrul walidain, wajibcin kyautata wa iyaye. Shi yasa a cikin Alkur'ani zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero ayoyi daga Suratul Bakara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa abudullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
A Suratul Nisa Allah ta'ala ya ce wa abudullaha anan ma.
وقضى ربك ألا
Wannan Suratul Isra'i, akramakallah.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
To ka koma can cikin Suratul Isra'i da ka ɗauko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما.
Imma yablughanna.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Na'am.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi guda uku, malamai suka ce idan ka duba ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda uku da muka ambata, za ka ga bayan ambaton hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa abudullaha, to.
To a bayan sai da Allah ya ambata hakkoka guda 10 a bayan. Shi yasa ake kiransu ayatu hukukil ashara, ayoyi da suke ɗauke da hakkoka guda 10. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya zartar da hukuncin da ba a appeal, hukuncin da ba a warwarewa. Allah ta'budu, babu wadda za ku bautatawa a sama ko a kasa illa iyahu, sai dai shi kaɗai. Wabil walidaini ihsana, iyaye mama da baba ihsanan, ku kyautata musu hakikanin kyautatawa. Imma ya bulganna indakal kibar, idan girma ya samu ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, aukilahuma, ko dukkaninsu biyu, falata kullahuma uffin, karkace musu uff. Ma'ana babanka ya kira ka ya sa ka aiki, kana tafiya ya ce maka zo, ina za ka kuma? Ka ce a baba ai kai ka aike ni. Ya ce a ni ba ni na aike ka ba. Su fa na iya sa wannan. Ka zo, kana zuwa sai ka zo ka zauna, ya ce wa ya kira ka? Ka ce baba yanzu nan ka kira ni. Ya ce ni ban kira ka ba. To kaga ya kira ka ya mayar da kai, kar ka ce masa kai. To wanar kai ɗin kabira ce babba a gujen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa ani sahaba yake cewa wallahi da akwai wata kalma da take kasa da uf, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da ita. Saboda haka babu kalma da take kasa da uf a larabci gujar nuna damuwa da nuna fushi, shi yasa Allah ya yi amfani da shi. Allah ya ce fala takullahuma uffin, karka ce musu tir, wala tanharhuma, karka daka musu sawa, wa kullahuma kaulan karima, ka gaya musu magana mai daɗi mai laushi. Wahfid lahuma janaha zulli minar rahma, ka kaskantar da kanka saboda tausayi da rahama a gare su. Wa qur rabbi irhamhuma, ka ce ya Allah ka ji tausayin iyayena, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni suka ji tausayi na ina ɗan karamina. Ka dubi mamanka lokacin da kake cikin ciki, likitoci gynecologist suka ce nauyin ciki idan ya kai wata 8 zuwa 9 ya kai nauyin bulo inci 6 na siminti. Kuma da kai take tashuwa, da kai take kwanciya. Ka dubi rusheshen katon kan da ka fito da shi, wallahi kana baje a cikin cikinta. Idan ya maka ka mike, ka tunkuɗe ta, ka shure ta, sai numfashinta ya yanke. Shine yasa Allah ya ce wahanan ala wahanin, rauni bisa rauni. Wannan wahala da mahaifiyarka ta sha, sai ka ga wani yaron ya tashi wai ya rasa inda zai testa cewa shi ɓera ne, sai akan maman shi. Sai ka ga ta aje naira 30, ya zagayo ta baya ya ɗauke wannan 30 ɗin. Ta aje vaseline, ya ɗauke vaseline, ya je ya shafe. Duk abun da ta ajiye, in ta ajiye madara ko Bournvita, zai zo, za ta zo ta samu rabi ko ta samu ya shafi abun gaba ɗaya. A wannan lokaci idan ko ta roke shi, ta ce mishi, wane yau ba mu da abin da za mu ci a gidan nan, watakila green white green za a haɗa a gidan. Ina fatar mun gane green white green. E, za a haɗa green white green ne, bai wuce naira 100 ko 120 ne kawai za ta buƙata a gwajen shi ba. A wannan lokaci din sai ya ce wallahi mama, kusan kwana 40 ma ban samu kuɗi ba. Idan ya fita ya je makaranta, classmate nashi Cecilia ko Dorcas ko Angela, idan ta tambaye shi, wallahi ina cikin broke suke cewa ko ina cikin broke, Ba ni wani abu mana. Sai ya ciro 1,000 sai ya bata. Sai ta ce 1,000 kawai za ka ban? Sai kuma ya haɗa har da bata haƙuri fa. Don Allah ki haƙuri ki manejin da wannan. To in ba ta yi haƙuri ba ya za ta yi? Amma maman shi ta tambaye shi kuɗi da bai fi naira 120 ba, ya kiya bata. Amma ga wata dumbaru wadda ga ta ga kamanta, a wannan lokacin sai ka ga ta nemi wani abu mai yawa a gwajen shi. A wannan lokacin sai ka ga ya cire da rawan jiki ya bayar, kuma ma sai ya haɗa da ba da haƙuri. Kuma wannan idan ka ce Allah yi mana albarka, za ka ga bakin shi daga bakara har nasi ya ce amin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce birru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Ku yi wa iyayenku biyayya, ‘ya'yayenku za su yi muku biyayya. Rayuwa vice versa ne. In kai mai kyau za ka ga mai kyau, idan ka yi mummuna wallahi za ka ga.